Jini yana ta kwarara. Ni Mustapha nake ta tunawa, mai suna yabon mukamin zara. Da mutuwa tana yankewa dukkanin abubuwan da na tsara. Masoyi bani yin tamkar ka, balle ne zama da mai cutar ka. Amfanin sani ya amfane ka, in ka ɓata rai a san horonka.
Jini na gani mama taɓa taɓa akan gado.
Jini? Ba ta da lafiya?
Wannan magana ce ta ma'aurata tsakanin su, bai kamata ka shiga wannan maganar ba.
Da wani dangantaka da wani duk wani abu na raba shi.
Aure fa na Allah ne, babu fa mai ba Allah.
Salmani zan yi dan Allah sunna a dinga koyi. Jama'a ai koyi, koyi da halin manzo ni zan yi. Shirka ne ban yi, Allahu abin da ya ce shi zan yi. Dan hakin da kare na shi ne wata ran zai sola idan ka.
Na san yanzu da ni da kai baran baran ake.
Ni na wuce kowa, na zarce zargin 'yan adawa. Ke ce zan baiwa, so na ke koki adanawa. San yayi daɗewa, yara ta jiki na yi
Yana a Sadiya G. Yakasai movie. Screenplay and produced by Ibrahim Y. Birniwa. Directed by the youngest director on the block, Mansur Sadiq. Yana, marketed and distributed by Sadiq Movie Tour, number 105 Zulu, Gidan Asabi, Kano.
Duk dattijo kyan magana sa magana biyu.
Wato ka zo soja, ka je ka yi aikin soja, mu muna da ikon da za mu yi doka ka warware wannan dokar.
Kana soja kana limanci.
Yana. The story of a united family. Love is an undisputable power, they say. She is obsessed by a guy. He in turn loves her.
Je ki ɗauko gidanki. Daga yau kin gama auren Usman.
Amma ni har yanzu rayayye yake a cikin zuciyata.
Rashin jini rashin tsagawa, na tsaga jini yana ta kwarara. Ni Mustapha nake ta tunawa, mai suna yabon mukamin zara. Da mutuwa tana yankewa dukkan abubuwan da na tsara. Masoyi bani yin tamkar ka, balle ne zama da mai cutar ka. Amfanin sani ya amfane ka, in ka ɓata rai a san horonka.
Jini na gani mama taɓa taɓa akan gado.
Jini? Ba ta da lafiya?
Wannan magana ce ta ma'aurata tsakanin su, bai kamata ka shiga wannan maganar ba.
Da wani dangantaka da wani duk wani abu na raba shi.
Aure fa na Allah ne, babu wannan sai fa Allah.
Salmani zan yi dan Allah sunna a dinga koyi. Jama'a ai koyi, koyi da halin manzo ni zan yi. Shirka ne ban yi, Allahu abin da ya ce shi zan yi. Dan hakin da kare na shi ne wata ran zai sola idan ka.
Na san yanzu da ni da kai baran baran ake.
Ni na wuce kowa, na zarce zargin 'yan adawa. Ke ce zan baiwa, so na ke koki adanawa. San yayi daɗewa, yara ta jiki na yi
Yana a Sadiya G. Yakasai movie. Screenplay and produced by Ibrahim Y. Birniwa. Directed by the youngest director on the block, Mansur Sadiq. Yana, marketed and distributed by Sadiq Movie Tour, number 105 Zulu, Gidan Asabi, Kano.
Wato babu inda ka burge ni irin sunan mahaifiyarmu da ka maida. Na yi iya ƙoƙari na da cewa idan Ubangiji Allah ya bani ya mace ni zan sa. Sai Allah ya baka sai ka riga ni.
Allah dai ya ji gansu.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Kuma sai zama da cewa wato abin da ake cewa gaisuwa da roƙon iri. Gaskiyar magana, ƙarfin tahowanmu a nan wajenka koken arziki muka zo.
Irin koken arziki kuma?
I maganan babu abin da muke da sha'awa a gaskiyar magana. Wannan yarinyar tunda ka sa mata sunan mahaifiyarmu, to babu abin da muke so sai ina son ni dai ta ɗebe mana kewan mahaifiya, ya zama da tana gaba na a zaune.
To ya Allah na tuba, ba kai ba ma ko wani kace a ɗauki wannan yarinyar a bashi, ai dole a bashi. A yanda nake da iko da ita kake da iko da ni da kuma abin da na mallaka. Duk abin da kace ai haka za bare kuma da kanka ka zo ka ce kana son zaka riƙe abin da muka haifa, kuma ai babu wani abin da ya rage. Ai yanzu idan zaka tafi sai a haɗa kayan ta ba ma ka tafi da ita kawai, ya fi sauƙi ce.
Allah sarki.
To amma akwai ba hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ba takinta.
Mun gode.
Ko kina da wata magana da zaki yi ne abin da ya zo da shi?
Amma yaya, ɗan yarinya ƙwaya ɗaya a gaban mu, sai shi kuma yanzu a ce za a tafi da ita a ba da ita. Ai sai ta manta mu.
Ba Hauwa. Haba Hauwa, ai duk abin da zaki mata zan iya mata shi. Ko?
To wannan zance ma.
Kuma na ga duk abu duk ɗaya ne ai.
Wannan magana ma Hauwa, ni kaina gidan yaya na taso fa. A nan ne yarinta ta kuruciya da komai da komai har na zo na aure ki aka same ta. Ah, kuma ki zo ki wannan zance?
To, amma ai riƙon ɗa sai uwarsa. To, Allah ya raya ki.
Amin.
Mata.
Yawwa Ummi. Yawwa. Ummi. Sannu mamanmu.
Sa baka dariya sai hamma. Sai soja. Ya iri. Sai soja.
Ai ƙwarai da gaske.
A'a.
Aiki yake ta faɗa shi ma tun yana yaro.
Ai da ba dariya. Kai. Shi ma da
Da wajen.
To ya fa miki.
A ba komai ai ba.
Allah ya saka.
Wato kin ga yau ina cike da farin ciki da farin taɓa manta da shi a rayuwata ba. Wai babu kiwon fa sauran kwana 2 kacal da aure. Ki ake ji ne?
Ai ni farin cikin da nake ji na gani ban ma san inda zan yi in misalta shi ba.
Kin ji ki wai kin fi ni farin ciki.
Ko dai na fi ki farin ciki kuma na fi son ki.
A'a wallahi ni ce na fi son ka.
Allah ne na fi son ki. To idan haka ne, to rufe idan ki.
To na.
Eh.
Na rufe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, buɗe. Kin gani zai ce miki buɗe. Kin ga da lalle na fi son ki ko da kin fi so na ku kafin cika 10 nan na san za ki buɗe.
Allah ya Mustapha ka fiye waya.
A to ai magana gaskiya ne. Wallahi nan ne za a shiga daren farko.
Sauran kwana.
Wai ni wani waje ya kamata ne kan mu kama saboda yin fati?
A kama ni'ima wannan.
Gaskiya ni ma dai na fi ƙauna a kama ni'ima dan ni ma na fi son ni.
Allah hajiya. Ba shakka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ku, ji mana da Allah.
Wa ke zamanki. An gaya maka amaryar ta mu arha ce?
Gaskiya dai kan ni ma dai shi na gani. Kana son ganin ta ka rubuto mana a rubuce.
Eh shi.
Ku yi haƙuri don Allah, za mu yi magana ne mai muhimmanci wallahi.
A'a.
Gaskiya yau haƙuri za ka yi.
Inda ta sa kafa yana biyu.
To shi ke. Allah ba ku haƙuri.
Amin. Ai gwara da muka masa haka.
Gaskiya dai.
Wani haba da Allah, wani gara da kuka masa gaskiya ni ban ji daɗi ba domin ai kun shiga haƙƙin mu. Haka ake yi.
A haka?
To. Ya haƙuri.
A shekara tana za ta.
Ina za ku je ku?
Wallahi wai sabon gari za mu je mu karɓo gwagwaro.
A ba da amarya ta ba.
To sai me da mun tafi da ita?
Ɗin ne ni ma na gani.
A mu da ita za mu tafi. Daman da wasa muke maka ba da ita za mu tafi, ke sai ki zauna a ɗaki sa ki a gaba ya ta kallon ki.
Ka san Allah ni ban taɓa ganin ma ango mai rowan amarya irin ka.
Na ji dai.
Wallahi ga tana mun bar maka.
Eh na ji dai a jirgin yawa.
Yaya anya ka bari mu zo gidanka kuwa?
A gaskiya.
Ha baya dan Allah dan Allah.
Ni ban yarda ba.
Zo mu tafi kin ji.
Saboda haka zo mu je. Na ji dai. Yawa. Zan zo rage muku hanya.
Mun gode.
Wato gobe ne fa.
Gobe ne me?
A gobe ne fa za ki zama kawo riga kawo wando.
Haka ka ce bari in je in samu Umma in ce a fasa auren tunda baiwa za ta bai.
Ki haƙuri amma ni wasa nake miki. A me yasa abin da za a yi bari in je in karɓi haibi ɗin nan ko ba haka ba. In raba ma wanda ban raba ma ba. Dan kin san dama ya ƙare.
To dan Allah ka yi sauri kada ka san yanzu su Umma za su fita su je siyayya kada a bar ni ni kaɗai.
To insha Allah.
Sai ka dawo.
Sai na
Hayya.
Hajara! Hajara! Za mu tafi kasuwa.
Ha kun fito?
Eh, za mu tafi kasuwa, za mu je ɗan saye sayan kayayyaki.
Sai kun dawo. Da Allah Umma idan an ji a ɗan siyo masu kyau.
Kai ki ji komai komai na ƙura a daka za a so miki. Idan aka so bai ma ba sai a mera je a canjo ba.
To ai kin ji fa.
Koya.
Kin ji ba? To Allah ya yarda yanzu za mu je mu dawo.
To sai kun dawo.
A ba za ki ko ɗan rakiya babu?
Hello. Darling. Na'am. Aminci ya tabbata a gare ka kai ma. Aminci ya tabbata a gare ka kai ma. To yaushe za ka dawo ne wai? To shi kenan ba na abu. Sai ka iso ni ma wanka nake so in shiga. To shi kenan sai. Allah ya kiyaye.
Musbahu, me ya kawo ka ɗaki na kuma dan Allah?
Hajara kenan. Amma kin san cewa duk duniya babu wata ƴa da nake so kamar ke ko? Ina son ki Hajara, babu yadda zan yi. Dole sai na ganki zan ji daɗi a rayuwata.
Wannan wani irin magana kake yi? Matar yayan ka ce fa ni. Ya za a yi ka zo kawai kama shigo mu ɗaki? Kai ma ka san ai bai dace ba, sannan kuma ka zo yanzu kana furta min wasu maganganu.
Matar yayana ba. Na sani ai. Ina son ki. Ba zan taɓa daina son ki. Sai dai ki haƙuri. Haƙuri zaki.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum gida.
Hajara!
Allah ba ni guri ke na.
Hajara!
Da ki dubo ta mana.
Kai ki zo in gaya miki mun fito da ke Hajara.
Wallahi na gaji.
To ake kuma lalata ki kenan.
Yaushe aka fara biki bai yi nisa ba.
Kina kin gaji kawai ki je ki tafke ba gaira ba ɗan dalili.
Idan biki ya zo kuma ba a san irin halin da za a shiga ba.
Kin ga biki za a ɗauki dan abu kankani. Wallahi sai
To ka dai duba ka ga dai shiga kasuwan nan da yadda muka yi mun gaji. Mun yi tilis.
Ba batun tilis ɗin ma ni nake ji ba. Ai kin ga wannan mai rumfar kasuwa shi yana da sauƙi.
Ƙwarai.
Kin gani? To mai tsada kuma abokina ne.
Haka ni sai dan nemi gurin zauna in ce a bani lemo. Wai na take ne? Ya ina Hajara take?
Mama gaskiya akwai matsala.
Ta menene?
Jini na gani mama tab tab akan gado.
Jini? Ba ta da lafiya? Na Hajara take?
Wallahi ba ta nan ban ganta.
Kai da Hajara aka ba ku a gidan nan. Ina Hajara? La ilaha illallah. Abin da zaka yi kenan? Tashi, tashi, tashi. Za ka yi mana kenan. Abin da za ka yi mana kenan.
Lafiya? Me ya faru? Me ya faru? Daga ina kike? Me ya faru? Gaya min mana. Tashi. Menene? Me ya faru? Eh? Me ya faru? Misbahu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa?
Tana ta kuka ta ce min wai Musbahu.
Eh, ga alama ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi, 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 tashi. Me ya faru?
Alhamdulillah. Wato igiyan dangantaka da na yan uwantaka ya taru gaba ɗaya, duk ya tabaibaye mu duk gaba ɗayan mu. Abin da nake so a wannan magana, mai wa Allah da annabansa, kada wani makamancin irin wannan abu ya sake
Ƙulla a cikin dangantakanmu gaba ɗayansa. Bacin rai da aka yi wanda ya wuce dacen. Kada ma a tona shi ko da a zuciya don mu haƙi rami mu binne. Kada mu sake dawo da wannan magana. Ina fatan gaba ɗaya kowa zai yi haƙuri da junansa. Bannan duk da aka yi Allah ya yafe mana. Bayan haka, tun da mun bari akan cewar marigayi Mustapha shi zai aure ta, to yanzu abin da nake so ga shawara. Idan aka duba daga yanzu ba zan taɓa yanke abu ni kaɗai ba, amma ni ga abin da na hanga. Me zai sa ba za ka haɗa ta da ɗanka ba?
Duk waɗannan maganganu da kai haka suke, kuma na ji daɗin su. Kamar yadda ka faɗa, duk abin da ya faru baya ya wuce, kuma in Allah yadda ni ba zan ɗaga tada shi a nawa ɓangaren ba bi izinin lahi. Kuma wannan shawara da ka kawo, dama can ai rashin fahimta ne yasa nake ɗan abubuwa waɗanda ba su dace ba. To amma yanzu na fahimta, ba ma shi abin da na haifa ba, ni da kaina kana da ikon da za ka yi hukunci a kaina, kuma dole na bi. Abin da nake ganin za a yi, wannan shawara ba ma sai na nema daga bakinsa ba, an zartar da ita kuma ta zartu.
Alhamdulillah.
Insha Allah ba abin da za a yi sai zai a jira lokaci, ba kuma lokaci mai tsayi ba. Bi izinin
Alhamdulillah. Madalla.
Ya zan iya zama da Musbahu a matsayin miji bayan irin cin mutuncin da ya min?
To ya zaki, tunda kin ga Mustapha ya riga ya rasu. Kuma dangi gaba ɗaya sun riga sun yanke kan cewar Musbahu zaki aura. Saboda haka sai ki yi haƙuri.
Gaskiya Umma, ba zan taɓa iya manta da wannan abin da ya min ba a har ƙarshen rayuwata.
Eh, ba ina nufin ki manta ba, amma ke ma kanki da bakin ki kika faɗa kika ce kin yafe mai. Kuma yanzu ya za a ki da magana baya?
Na yafe, ba ina nufin na mance miki ba. Ba zan taɓa mancewa da wannan abin da ya min.
To, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Haka za ki yadda da ƙaddara, ki zauna da shi a matsayin mijinki, tunda Allah ya riga ya ƙaddara miki. Sai dai ki ɗau dangana kawai. Ki yi haƙuri. Ya za ki yi kuka? Ki daina yawan kuka, na ta asarar hawayenki.
Hajara, abin da ya sa na kira ki ba wai wani abu ba ne. Na kira ki ne saboda mu samu mu fahimci junanmu, domin kin riga kin san cewa abin da ya faru a baya sharrin sheɗan ne, ba wai wani abu ba.
Ni za ka gaya wa sharrin sheɗan? Dama abin da ka kira ni ka gaya min kenan? Akwai wani sheɗan da ya wuce ka? Kawai ni malam ka gaya min abin da ya kamata ka gaya min, ba wannan maganar na zo na zauna don ka min ba.
Haba Hajara, ya za a ce duk sulhun da aka yi a baya baki haƙura ba har yanzu kina ƙullace da ni? Yanzu ba hanyar zama miji da mata miki, ko bai kamata a ce miji da mata suna ƙullatan junansu ba.
To bar ka ji in gaya maka. Auren da ka ga na yadda na ce zan aure ka, ba dai ina son ka na ce zan aure ka ba, kawai dan in yi biyayya ga iyayenmu ne shi isa har na ce zan aure ka, amma ban son ka, ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son ka ba.
Haba Hajara, mutumin da zai zama mijinki a ce har yanzu kina ƙullatarsa. To amma ai ko ba komai ni ɗan uwanki ne.
Dan uwa ni kai ba dan uwana ba ne, domin dan uwa ba zai taɓa min abin da ka min ba.
My God.
Hajara, ki daina kuka. Dan Allah dan Annabi ki daina kuka. Allah da kanshi muna mishi laifi yana yafe mana, balantana mu ɗan adam.
Na yafe wa Musbahu, ba wai ban yafe mishi ba ne, kawai ke ce kike ganin kamar da wani abu. Amma ni na riga na yafe mishi.
To amma idan kin yafe mishi, kin san kin yafe mishi, gaskiya ni gani nake kamar kina ƙullace da shi. Gaskiya. Hajara.
Ai ke ma kin san ba zai yiwu a ce wai kwata-kwata na manta da abin da Musbahu ya yi ba, ba zai yiwu ba, zan iya mantawa da wannan abin a cikin zuciyata ba.
Haƙuri zaki, ki daure, ki cije, ki tattara abin, ki danne, ki danne shi.
Cikin zuciyarki don Allah don Annabi. Ki manta, ki manta da shi.
Wallahi tallahi Zuhura, ban ga abin da zai iya danne min wannan abu a cikin raina ba. Kai, kawai Zuhura, I'm sorry.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma ina yini?
Na gajiya. Madalla.
Umma ina yayi?
Ina ɗaki yana wanka. Kin san shirin shi nauyi. Dama ina so Allah Allah ki dawo kafin ya zo. Kada ki kuskura tunda dai baya gari. Wannan abu ya riga ya faru. Ki ja bakin ki ki shiru. Kin san halin yayanki da fushi. Saboda haka idan ya ji wannan zance ba mu san abin da zai biyo baya ba. Ki ja bakin ki ki rafa. Kada ki yadda ya ji wannan magana, na gaya miki.
Umma ai ke ma kin san ba zan iya gaya mai ba.
To, a dai kiyaye dai, na ja kunnen ki dai.
Zan faɗa mishi.
Shikenan.
Ya. Ya zan da Yawwa.
Yawwa. Laya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Na ji labarin rasuwar Mustapha. Hakikanin gaskiya na taya miji mami gaba ɗaya. Allah ya ji kansa.
Amin.
Kuma ba ƙaramin misin ɗinku ne ba. Allah ko Zuhra. Akwai wani labari kuma da na ji mai daɗi. Hajar, an ce wai Musbahu ne zai aure ki. Eh? To Allah ya tabbatar da alheri. Kun san bani da wani buri face in ga zumuncin ya ci gaba kuma ya ɗore. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
To zuwa kin ga na gama kwas ɗina yanzu da komai da komai. To shi da ke so da ma da na kammala magana aure yanzu.
Wallahi ni ma dama tuntuni abin da nake so in gaya maka kenan. Amma kuma sai dai gaskiya wallahi na ji Abba yana ce gaskiya ya min mace.
Ya miki miji? Ban gane ya miki miji ba. Ba ki gaya mishi cewa ni da ke miki soyayya ba?
Kai ma ka san ba zan iya ba gaskiya tsoro nake.
To tun da ke ba za ki iya ba, ni zan je in samu Umma in gaya mata. Banda ke da abinki a zamanin ai ba irin wannan. Wannan zamanin ya wuce.
Ka fito?
Ina tafi da wata magana.
To, Allah ya sa alkhairi.
To kin ga dai yanzu na kammala training ɗina, gashi an yi posting ɗina, na fara zuwa aiki. To sai na ga gaskiya ya dace a ce yanzu ni ma na yi tunanin aure, shine da zo miki da magana.
Gaskiya ne. Ka yi magana mai kyau. Gaggawa kai min, nima kaina ina so dama in tare ka da magana.
To na je na samu Zuhura domin gaskiya ni bani da wacce nake so sai ita. Amma da fara mata magana sai take gaya mun cewa wai Abba ya ce an mata miji.
Gaskiya sai na ga ya kamata in sauri in zo in sanar da ke domin kar a zo gida bai goshi ba kuma a ce an kai wa waje.
To ai kai ne mijin.
Allah. To, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Na gode.
Ai kai dai kawai ai ta addu'a. Allah ya sa abokiyar zama ce. Allah ya sa da zuri'a ɗayi ba tsakanin.